Na.
طيب.
Zan turo.
Masha Allah. Darasi na nawa ne?
Shida.
Yawwa to. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Ahmad Bazmul hafizahullah zai tada mu inda yake cewa famimman la yu'khazu anhu al-ilm al-juhal. Yana bayyana mana waɗanda a cikin ko ba a ɗaukan ilimi daga wurinsu a ƙa'ida ta sunna. Fanni ne da mafi yawancin mutane suka jahilce shi ko wato suka ƙi fahimtan shi da gangan, ba su san shi. To wannan ya fara lissafo mana su waɗanda baya kamata a ce an ɗauki ilimi daga wurinsu. Ba mu kai nan ba? Za mu tashi 57 ko? Man allazina la yu'khazu minhum al-ilm. Na'am. Daidai nan za mu tashi kan gaba bayan da muka ji su wane ne za a karɓi ilimi a wurinsu, da ta'arifin malami a mizanin sunna wanda yake masani na Alƙur'ani da sunna akan fassarar musulmin farko, kuma yana kira akan haka. To yau insha Allahu sai mu tashi ija na rabewa. Za mu fahimci to lalle akwai buƙatar rabewa. Mun fa'idantu da cewa lalle a wannan bayanin da muka ji a baya akwai buƙatar mu iya rabewa tsakanin wanda ake iya karɓan ilimin shi da kuma wanda ba a iya karɓan nazarin shi, abin nan ilimin shi, in mun yi nazari ga halin masu wa'azi a yau. Qala bin Sirin: lam yakunu yas'aluna anil isnadi, falamma waqa'atil fitnatu qalu sammu lana rijalakum. Ibn Sirin yake cewa, wato shi Muhammad bin Sirin, ba su kasance su magabatanmu suna tambayan isnadi ba a da, amma lokacin da fitina ta faru sai suka riƙa cewa ku gaya mana suwaye rijalunku, suwaye suka gaya muku, su ma daga wa suka ji. Fayunzaru ila ahli sunnati fayu'khadhu hadithuhum, wa yunzaru ila ahli albid'i fala yu'khadhu hadithuhum. A duba a ga 'yan bid'a sai a ƙi karɓa, a duba a ga su wane ne ahlus sunna sai a karɓa, ahlus sunna a karɓi nasu, 'yan bid'a a ƙi karɓa. Ko an yi son kai a nan?
Dan su ce ku kun ɗauke 'yan ƙungiyanku kenan. Don haka 'yan bidiya suke cewa Ahlus sunna 'yan ƙungiyanku kawai. Ƙungiya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita akan kanshi, ba ku ƙara ba ko ragewa, babu wani maganan biɗa a ciki, ba maganan ƙungiya a ciki. Wannan shine asalin musulunci yayi. Asalin musulunci ya koyar da ku kalli Ahlus sunna ku karɓi hadisinsu ko iliminsu, ku kalli 'yan biɗa ku ƙi karɓan nasu. Haka Ahlus sunna suke tuntuni tun kafin su Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin kuma tabi'i ne, ya karatu wurin sahabbai wurin guda 30 ya haɗu da su ko? Don haka kenan yana nufin sahabbai kenan da sauran tabi'ai 'yan uwan shi manya sun haɗu akan suna duban hadisin mutum, suna duban aƙidar shi, in Ahlus sunna ne su karɓa, in ahlul bid'ah ne su ki karɓa. Wannan maganar an samo ta kamar yadda muka ji shi yana maimaita kanshi a baya. Wa qad idda al-ilmu ba'd ad-dukhala, waɗansu daga cikin wanda suka faɗo wannan addini sun yi da'awan ilimi, su ma su 'yan waje ne suka faɗo shi. Wa tasaddara li ifadatin nasi ba'd ahli al-bid'i, wasu daga cikin mutanen biɗi wal ahwa sun ja gaba ma wurin yi wa mutane wa'azi da kuma fa'idantar da su wurin koya musu wanka, sallah, tsarki, alwala da sauran abubuwa na fa'ida. Sun ja gaba ma, za ka ji muryoyinsu wurin koyar da mutane. Wa'talla mimbarin da'awa man huwa ahwaju ila al-ilmi wad-da'wa min ghairihi min al-juhala. Wasu ma daga cikin jahilai wanda su suka fi buƙatan ilimi fiye da wani da zai koyar da shi ɗin, to sun je sun hau kan mumbarin da'awa, sun zamo su ne jagorori, su ne limamai na juma'a masu huɗuba, su ne kuma masu ba da fatawa cikin gari, suke koyar da addini. A fahaddara salafu salihu minhum, magabata na ƙwarai sun tsawatar da mu game da su. Wala yazalu ahlul ilmi wal imani alladhina ittaba'u salafa as-salih bi ihsan yanfiruna an-nasa minhum. Ba za su gushe ba su waɗanda suke ahlul ilmi wal iman, mutanen imani da ilimi, wanda suke bin magabata na ƙwarai da kyautatawa, to ba za su gushe ba. Yunaffiruna nas, suna kora mutane, minhum, daga waɗannan mutane. Kenan su na ƙwarai ba su jin kunya ko nauyin kora mutane daga irin waɗannan mutane. Sannan wa shaddadu fil akhdhi anhum, sun tsanani, sun tsananta akan masu karɓa a wurinsu ɗin. Li azmi khatrihim ala al-mujtami al-muslim, saboda girman haɗarin da yake tattare ga hakan a mujtama'a musulmi, wato a abin nan cikin al'umma musulmi, haɗarin da yake nan babba ne, shi yasa suka tsananta suka zafafa wurin hazzara mutane kada ku je ku karɓa a wurinsu don kar su je su jefa ku hanyar wuta. Wa ma yuntaja anhu min ad-dalali wal inhirafi an as-sirat al-mustaqim, da irin riban da za su samu kuma na bata da inhirafi, wato kaucewa daga hanya miƙaƙƙiya, inda har suka saurare su za su ƙarshen al'amarinsu haka zai zamo. Mun ga waɗanda suke cewa a saurari Shi'a, a saurari Ahlus Sunna, duka a saurari Sufiya. Gaskiya sananna ce in an samu a ɗauka daga kowanne cikinsu. A yau ba su da wani sima, wata alama illa Rafida. Su a bayyane suke Rafidawa ne, don sun yi wa'azi a da sun ce su ‘yan uwa musulmi ne kawai, don haka a saurari kowa. Su ne masu zuwa Iran, masu zuwa suna kawo littafansu. A yau dai sun tabbata su Rafidawan ne, kuma ma ba su inkari a yau. Amma a jiya sai su ce a'a, su dai suna sauraron kowa ne. To haka nan sakamakon duk wanda yake sauraron kowa yake zamowa, sai ya duba mafi lalacewa sai ya bi shi, haka yake zama. Don haka Ahlus sunna ba kwa suke sauraro ba.
In ma an zargi Ahlus sunna da wannan, sai dai kawai ka kalli mutum ka san sahibu hawa ne shi, ko jahil, ko sahibu hawa ko jahil, amma dai bai san addinin shi ne basira na sunna ba. Yana da awas sunnan ne iddi'ai da baki, amma ba ya ji ne ya koye ta wurin malaman sunnan ba. To yawanci su ne ke ma'alus sunna salafiyun raddi ko kuma mu'arada. Amma wanda ya koyi sunnan, ya san meye sunnan, da basira yake yin ta, ya san wannan ka'ida zaunanniya ce, ba a bari a karatu wurin kowa. Wa yumkinu an nurajja asbab man la yu'khazu anhu al-ilma ila sababaini ra'isaini. Zai yi mu koma mu yi nazari duka mu tattara waɗanda ba a karɓan ilimi a wurinsu ga sabubba biyu ne kawai. In mun dunkula dalilan duka, za mu ga ɗayan dalili biyu ne zai haifar da haka. As-sababu al-awwalu al-jahalu, shine dalilin farko, ya zamo jahilci. Masu wa'azin turmi, masu wa'azin menene, masu wasu dabaru-dabaru, masu kaza, duk waɗannan cikin jahilai ake sa su. Wasababu thani, sababi na biyu kuma, mukhalafatul haqq li shahawa aw li shubha, wato saba ma gaskiya da wasu kan yi ko domin waɗansu son zuciyansu, ko kuma ya ce malami bai iya ma kanshi komai balle miki, balle ma wannan ba malami ba ne a dictionary malamin sunna, ba ma malami ba ne. Eh, ya sa rigan malamai ya ce shi malami ne, kamar da yadda ka san kura ta sanya fatan tumaki ta fito. Mai basira yana ganin ta zai ce wannan kura ce, ku yi hankali. Kamar yadda ka san ɗan sanda yana gane maɓannata cikin sauƙi saboda yawan ta'amuli da su. To haka nan ya kamata, ko haka nan dukkanin malaman sunna suke gane maɓannata cikin masu iddi'a'in sunna, saboda karantar ɗabi'unsu da halayensu. To wannan bayani da malam ya kawo mana na karkasuwan malamai, abin nan ne wanda yake magana ce ta Sufyanu Sauri, kuma akhrajahu Darimi cikin sunan din shi, Ibn Abi Hatim ya ruwaito shi shi ma cikin al-Jarh wa Ta'dil din shi. Wa qala al-Imam Ahmad bin Hanbal: innama jaa khilafu man khalafa liqillati ma'rifatihim bima jaa 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi as-sunnati. Wato abin da yake sanya a saba ma gaskiya, a saba ma daidai, to yawanci ƙillatul ma'arifa ne. To li qillati ma'rifatihim bima jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarancin hadisai ne suke sa a riƙa saba ma daidai. Domin wannan ne malaminku, to kai baka ji da yawa daga wurin shi ba, baka ma ji ba ma sai so ɗaya ko so biyu. Wannan kuma su suna gaban shi kullum suna ji, sai ka tafi kana cewa kana koyar da koyarwan wannan malamin ne, su ma suna ta koyar da koyarwan wannan malamin, sai aka riƙa samun saɓani tsakanin naku da nashi. A bayyane duk mai hankali ya san suwaye daidai, wanda suke kusa da malamin suke jin shi. To wanda suke jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a kunnensu ko da yaushe, da waɗanda suka yi nesa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ra'ayi da tunani da wasu ƙa'idoji da wasu usulai da shi suke hukunci. Sai aka riƙa samun karo tsakanin akwal ɗin wanda suke yawan mu'amala da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suke yawan mu'amala da ƙa'idojinsu. Wai sai a ce kowanne ka bi daidai. Mal haqqu illa wahidun, al haqqu la yata'addadu, kamar da Imam Malik ya faɗi. Don haka sai mu dawo mu duba gaskiya guda ɗaya ce, kuma za a same ta ne wurin masu ta'amuli da hadisan nan, domin nan ne malaminmu yake, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Ahmad bin Hanbal nan kun san shi, sahibi miliyon hadis ne, kuma Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, yana da take da yawa.
Shi yasa.